A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, yan uwana na wannan majamu'a mai tarin albarka. Barkanmu da wannan lokaci, kuna tare da ƙaramin almajirinku Musa Muhammad Abban Muhaddasa ke muku barka da wannan lokaci. To kasancewar jiya na yi magana wanda har na ɗan taɓa akan batu na ijaba na mutane, wanda wasu sukan yin ayyuka ba tare da sun yi aikin a lokacin da ya dace ba. Shine na ɗauki wannan foto zan yi takaitaccen bayani akan waɗannan sa'o'i. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara komai yana da lokacin da ake yin shi. Kamar yadda in mutum ba shi da lafiya, in kana fama da zazzaɓin typhoid, to dole ba wai za ka sha maganin zazzaɓin malaria ne sai ka samu sauƙi ba, dole sai ka nemi na typhoid ɗin. To haka zalika idan aka ce sa'a, to kowace sa'a da muke akwai aikin da ya dace da ita, kamar yadda kowace rana akwai kalan aikin da ya dace da ita. Haka zalika a cikin kowace rana ɗin akwai sa'o'i da suke jujjuyawa, wato ina nufin su Zuhal, Mushtari, Marika, Sham, Zahra, Udarid, Kamar. To hakika duk mutumin da ya kasance ya san sirrukan waɗannan taurari, to in dai ƙangi ne na rayuwar duniya da rashin tafiyan al'amura daidai, to sun rabu. Ko da ku baka san su duka ba, in ka san kai menene haƙiƙanin naka kuma menene zaka ɗoru a kai don ka samu mafita a kai, to insha Allah rabbi ta janibinka da ka huta da wannan matsala ɗin. To ganin yan uwa da yawa sukan yawan yin ƙorafi akan ijaba, ijaba, ijaba. Wasu jifa yake sabbaba rashin ijaba, wasu rufewan taurari, wasu kuma wasu mishkiloli nasu daban, wasu kuma jarabta ce daga Allah. To wasu kuma sukan yin aikin amma ba su yin shi a inda ya dace. An fahimta? Shine da ɗauki wannan kamar rana ce da muke ciki, ranar Laraba ko? Yawa, rana ce wacce rana ce ta Udarit, wanda idan muka yi magana a jimlace na ranar Udarit ɗin gabaki ɗayanta, za mu ce ranar alal aƙalla dai ana aiki na rufe baki, kamar rufe magana a wata husuma, ana son abun ne a yi menene, duka akan yi a wannan rana ta Laraba kenan. To a jimlace kenan, an fahimta? In muka bi ta muka yi sanka sanka ɗin wannan ranar kuma za mu ɗauki sa'a ɗaya bayan ɗaya, sai mu ce sa'ar farko Udarit ce take farawa, tana farawa daga ƙarfe 6:30 na safe zuwa ƙarfe 7:29 na safe, shine sa'ar Udarit. To idan sa'ar ta zo wannan 6:30 kenan zuwa 7:29, to ana aiki ne na jefa muhibba a zuciyan wani, imma mace imma namiji, da kuma samun duk da yana layin, in na ce mallaka kan yana layin duka jefa muhibba ne yawwa. Sannan sa'a ta biyu wato Kamar tana farawa daga ƙarfe 7:29 zuwa 8:26. Ita kuma in a wannan rana ce, to ba a buƙatan a yi kowane irin aiki a cikin wannan sa'a ɗin. Amma kaga kamar yadda na yi magana cewa wunin kuma gaba ɗayansa ana aiki akan me? Akan rufe baki da dai kwantar da husuma da sauransu, aqdul lisan. To kaga in muka bi sanka sanka kenan, shine abun da yake faruwa yanzu. Sa'a ta biyu to ba a aikin kowane a cikinta, an fahimta? Sa'a ta Kamar kenan. Sai Zuhal sai ta sake dawowa, ga sunan dai a jere, in na faɗi tauraro sai mutum ya duba time ɗin a jikin hoton. Sai Zuhal ta sake dawowa. To idan an yi wannan, idan Zuhal ta dawo sa'a ta uku kenan, to ana aiki ne na neman waraka daga rashin lafiya, an fahimta? Sannan sa'a ta gaba ita ce Mushtari. To ita kuma ana son a yi duk wani aiki na alheri da ake son a yi shi, a'a, me da mace gidan mijinta, duk dai aiki in ya shafi na alheri kowane iri, to akan iya gabatar da shi a wannan guri, an fahimta ai. Sannan sai Marika, sa'a ta gaba kenan. Ita ana ayyukan kashe husuma ita ma a wannan sa'a ta Marika. Sannan sai sa'a ta gaba ita ce Shams. To ita wannan Shamsu, idan mutum sa'ar Sham ta shiga, to ana buƙatan ya yi ziyara, ya ziyarci a dangi, makamantan wannan, dukkan abun da ya shafi nau'i dai na zuwa wajen wani, to musamman ziyara ko za ka je ka karɓi wani abu ko makamantan wannan. A cikin wannan sa'a ta Shams ake buƙatan mutum ya yi ziyarce-ziyarce da dukkan abun da ya shafi aiki na alheri, to za a yi shi a wannan. Ko da ko aiki ne za ka yi ba lallai he ziyara ba, to za ka iya aikata shi a wannan ɗin. To insha Allah rabbi za a samu dacewa da izinin Allah.
Sai kuma sa'a ta gaba ita ce Zahra, ita ma ana aiki ne na jefa jalabi na zuciya, an fahimta? To sai kuma Uɗarid ɗin ta sake zagayowa still na biyu kenan. To kaga a wancan na farko aka ce ana aiki ne akan jefa muhibba ko? Yawwa, to yanzu kuma da ta dawo ƙarfe 1:14 Uɗari ta sake dawowa na yau kenan Laraba. To ana aiki ne akan warkar da jarirai da karya sihiri, an fahimta? Da kuma samun kaman in mutum zai aiki akan abun da ya shafi layin mayu, maita, iska, duka ana yi a Uɗarit, amma ba Uɗarit sa'an safiya ba, na rana nake magana akai, an fahimta? Sai in ta fita sai Kamar ya sake zagayowa, shi ma dai haka zalik kamar na wancan ne, ba a aikin komai a cikinsa, a cikin wannan sa'a ɗin. Sai Zuhal, to ana yin ayyukan alkhairi da shiga gurin manyan mutane. Kaga a wancan Zuhal ɗin kuma aka ce ayyukan neman waraka daga rashin lafiya. Nan kuma da ta sake dawowa ƙarfe wannan ƙarfe 3:09 zuwa 4:06, to afuwan, ƙarfe 2:11, Zuhal za ta dawo ƙarfe 3:09 zuwa ƙarfe 4:06, gashi nan, afuwan. To idan ta dawo shine ake ayyuka na alkhairi da kuma shiga gurin manyan mutane in zaka je neman wasu hajojinka zuwa gare su, imma sarakuna, ɗan siyasa da dai sauransu da makamantansu. Sai kuma Mushtari ta sake dawowa. To idan mutum yana da kes da hukuma ko mai gari ko mai unguwa ko dai wani wanda ya dawo dai yana da iko, yana da mulki a hannunsa, to ya je shi a wannan sa'a ta Mushtari da wacce za ta zo ƙarfe 4:07 zuwa 5:04. To sai mutum ya je a wannan sa'a ɗin. Sai kuma sa'a ta gaba ita ce sa'ar Marika. To ana ayyuka ne na sharri kamar jefa gaba da raba tsakanin mutum da makamantan waɗannan ayyuka ɗin. Dukkan aiki na gaba to akan yin shi. To daga wannan ƙarfe 5:04 zuwa 6:01 shine Marika ta ƙare. To wunin Laraba ya ƙare, sai dai za mu shiga wani abu ne daban. An fahimta? To wannan na mana ƙarin haske ne akan abun da ya kamata mutum in zai aiki yake yi. To kowace rana da kalan wannan ɗinta da ake, ba wai duka suna tafiya bai ɗaya ba ne, a'a, kowane sa'a akwai aikin da ake. Za ka ga sa'a mai kyau ne amma sai a ce ma ba aikin ƙwarai a ciki, sai nahisin aiki sakamakon yanayin zuwan sa'an da ta yi. An gane ai? Yawwa. To lallai na mana wannan bayani ne ba don komai ba sai don mu samu dace a cikin ayyuka da muke na almajiranci. Sau da yawa mutane suna da waɗannan matsalolin, duk da ma wani yana da matsala amma ba zai so ya san me ya sabbaba masa ba ko ya za a iya magance wa kansa ba. To insha Allah kar in cika mu da surutu, zan takaita haka daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muhadda sake muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.